Yanzu hadisin "Sallu kama ra'aytumuni usalli" shine fa hadisin jilsatul istiraha. Hadisi ɗaya ne, ba hadisi biyu ba ne, hadisi ɗaya ne. Mun je wurin Annabi da ya mana nasiha, ya ce mu je misal. Malik ya ce da muka dawo garin mu, sai muka rinka kewaye masallatai, lokacin sallah da ba lokacin sallah ba, sai mu je mu ce, "Ku tashi mu koya muku sallah. Mun zo daga wurin Annabi ne, Annabi ya koyar da mu sallah, kuma ya ce mu rinka yi muku sallah irin wadda muka ga yana yi." Malik duk inda ya zo zai sallah, yana saurayi ɗan shekara 22, sai ya jilsatul istiraha, sai ya ce haka Annabi yake yi. Yanzu sanin dalilin wannan hadisin zai taimake ka ka gane ashe "Sallu kama ra'aytumuni usalli" da jilsatul istiraha dukkan su hadisi ɗaya ne. Kenan bayan Annabi yana yin sallah da jilsatul istiraha, ya yi umarnin duk wanda zai yi sallah ya yi da ita a cikin wannan umarnin, saboda ga yadda suka ga yana sallah, kuma ya ce su je su yi, kuma da suka je suke yi. Har mai riwaya hadisin yake cewa sai na ga Malik ibn al-Huwairith sai ne mana sallah irin ta limamin nan namu, Amru dan Salama. To Amru dan Salama kuma sai a koma a binciki tarihin shi, tun yana shekara 6 ko 7 yake limanci, har sai da ya kai shekara 80 da wani abu yana limanci, kuma aka ce irin sallar da yake yi kenan. To yanzu duk in ka har haɗa waɗannan abubuwan, waɗanda daga ciki ka ji dalilin da ya sa Annabi ya umarni da su yi sallah irin tashi, yanzu kai ba yadda zai halatta maka ka ce wai dan kaɗai an ce jalsatul istiraha nafila ce, saboda haka wata ran ba za ka yi ta a sallah ba. Kaɗa yatsa da ɗaga yatsa a sallah ba nafila ba ne, ba mustahabi ba ne? Kullum ba ka yi a sallah? Ɗaga hannunka da kake wajen kabar harama shi ma mustahabbi ne, amma kullum kana yi a sallah. To jilsatul istiraha ita ma mustahabbi ce, kullum sai ka yi ta a sallah. To kaga me yasa waɗanda suka karanta hadisin "Sallu kama ra'aytumuni usalli" ba su yi mishi wannan fahimtar ba? Saboda ba su san sababin zuwan hadisin ba. Don haka ma'arifatu asbabi wurudul hadith na da matuƙar muhimmanci wajen ka gane kyakkyawar ma'ana ta hadisi.